Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin shirinka na Hausa Ba Dabo Ba, inda kuke kallon mu da Dakta kuma Ambasada Aliyu Dan Hausa, wadda muke tattaunawa kan batun Hausan da kuma Hausawa, inda a cikin shirin akwai littafi da za mu yi magana a kai, wanda kusan shine makasudin fara wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba, wato Hausa Mai Dubun Hikima, wanda za a zo a feɗe shi, a yi masa fiɗa, a bayyana abubuwan da ke cikinsa na tarihi da kuma na karin magana da zaurance da sauransu, kamar da yadda bayyana a farko ga wanda suka bibiye mu shirin tun farkonsa. Dakta, muna maka barka da sake dawowa cikin shirin.
Masha Allah.
To Dakta kuma ambasada, a yau idan baka manta ba, a wancan shirin mun tsaya ne kan inda ka bayyana yadda Bahaushe yake gane marar lafiya. To idan ya gane, yaya kuma zai yi masa magani?
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba, ya sanar da alƙalami abin rubutu. Bayan haka, mun tattauna batutuwa waɗanda suka shafi, ko mu ce mun shafi kan wasu batutuwa da suka shafi harkar jinya a wajen Hausawa. To wannan fahimta, na san mai sauraro ko masu ilimi a wannan fannin za su iya cewa to ai kusan fahimtar mutanen duniya, likitoci na gargajiya na dauri na da haka suke, musamman waɗanda suka shafi Egypt, abin da ya shafi harkar India, Iran da sauransu, China. To shi ma Bahaushe mutum ne kamar sauran mutane, kuma shi ma wato Hausawa suna da al'adu kamar sauran mutane, kuma daɗaɗɗu ne kamar yadda mutanen duniya suka daɗe. Idan mutum ya je ya zauna da Bahaushe, lallai haƙiƙa wanda ya san magani ko musamman wanda ya gada, zai ya lura da yadda yake tafiyar da sha'anin shi, musamman wanzamai da suka shahara kowa da fannin da ya ƙware. Misali za mu ga cewa za ka ga ƙwarewar tasu yau da gobe ta ba su ilimin da za ka gane ba da ka suke yi ba.
Haka, na'am.
Shi yasa za ka ga idan aka yi maganar wanzamai za ka ga su ba abin da suka fi ƙwarewa sai harkar da ta shafi jini.
Haka. Kamar me da me misali?
Harkar jini. Idan suka zo su ne dai na farko waɗanda ana zuwa duniya, mutum yana zuwa duniya ana haihuwarsa, to insha Allahu kafin kowa ya fara wannan, in aka cire unguwar zoma, to lallai haƙiƙa wanzami ne.
Na biyu.
Na biyu. Kowa ya karɓe shi, ya karɓi haihuwar ɗan adam.
Haka. Haka.
In aka cire dabbobi, to wanzam ne.
A ƙasar Hausa.
A ƙasar Hausa.
Haka.
Wannan haka yake. Domin haihuwan ma kafin ma a yi ta, mafi yawa wanzamai suna taka rawa wajen samar da al'amurorin da suka shafi kiwon lafiya na a ɗauki ciki lafiya, a haihu lafiya, wato cikin lafiya, baka lafiya, ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya. Don haka za a tabbatar da cewa abin da ya shafi matsalolin jini, idan mace ta haihu jini ya ƙi tsayawa, ko kuma matsalolin jini na ciwukan wato al'ada in ta ba da matsala, harkar jini dai, da kuma shi kan shi jaririn nan abin da za a yi mashi na wajen cire 'yan wuya da ake cewa hakkin wuya, ko kuma a zo misali ma idan an zo maganar kaciyar mata bayan sauye-sauyen zamani da rayuwa bisa haɗuwa da wasu baƙin al'adu ko shigowa addinai a ƙasar Hausa, duk wannan fannin da wani abu da ake yi domin irin abin da ya shafi kaciya na yara na maza da kaciyar mata, da abin da ya shafi ɓalli-ɓalli, da abin da ya shafi ƙaho, da abin da ya shafi wato tsaga, duk wani abu na harkar jini wanzamai ne.
Haka. Na'am.
To don haka tsari ne ya fitar da kowanne gida, an ce kowane ɗan tsuntsu kukan gidansu yake yi ko yake bi.
Haka.
To wannan yana fito da cewa Hausawa suna da tsari a sha'ani na harkar kiwon lafiya wanda yake tsari ne na bai ɗaya, ba na gefe ba. Su sun zama wani ruwan zafi, ba su da gefe.
To.
Duk inda ka taɓa sai ka ji su.
Haka.
Idan ka zo ka ɗauki harkar kiwon lafiya a wajen masunta, masu zuwa su kamo kifi da harkar dai duk wani abu na ruwa.
Haka.
To su ma magungunan da suke bayarwa wannan su ne ƙwararrun fanni a wannan fannin.
Mm. To.
To kenan wannan yana ƙara nuna mana cewa Hausawa ba zubar gada ko kuma suke yi kuma ba zuba suke kamar kara ko kuma mu ce ainihin geron da babu tsari ba.
To ambassador, tun da ka kawo wannan rabe-rabe na ma kowa da ɓangaren sa, wanzamai ka ce ɓangaren da ya shafi jini, sannan masunta ɓangaren da ya shafi da ya shafi na sanyi ko wani abu.
Na'am. Mm. Jini. Masunta, na'am. Harkar abubuwa da ya shafi wato sanyi da nau'ika dai na ƙashi duka dai sanyin.
Haka. To sauran cututtuka fa, su kuma su waye suke da alaƙa da su?
To a ƙarƙashin haka za mu ga cewa kamar waɗannan guda biyun
Haka.
tunda suna da faɗi sai dai mu shafa kai, amma kamar waɗannan guda biyun da muka fara ba da misali a kansu, to za mu ga cewa akwai kuma fanni waɗanda su kuma a wannan fannin suka ƙware.
Na'am.
Misali kamar mu ɗauki maharba,
Mm.
kamar mu ɗauki mafarauta. Waɗannan su kuma akwai fannin da idan aka zo batu akan abu na buwaya
Mm.
da kuma wasu abubuwa wanda suke kassara kamar suke zama barazana ga rayuwar mutum.
Mhm.
Misali muka ɗauki maharba,
Na'am.
to lallai haƙiƙa duk wani abun da kake nema, wato wani abu da yake maka firgici a rayuwa, ko za a je a sha a buwaya, ko kuma a'a wani fage ne za a je a yi wani abu na bajinta,
Haka.
ko kuma a'a wani abu ake so bayan buwa a cikin buwayan nan, misali abin da ya shafi wasu dabbobi ne ake son a tunkara a je a keta ko a farauto wasu abubuwa dai na shiga fage, to za ka sami wa'annan su suke ba da irin wa'annan fannonin.
Mm. Mm.
Misali daga ciki za ka samu cewa mafarauci idan aka ce akwai wani mutum ya ɗimuce ko kuma ya rasa kansa, ya samu wata iska ta shige shi,
Na'am.
to za ka ga mafarauta suna ba da gudunmawa wajen korar abin da ya shafi iska a jikin mutum.
To, saboda su dama a dawa suke yawanci.
A dawa suke, su dama abokan mu'amalar su ne, suna shirya masu kafin su shige su, su wannan ƙwararrun fanni ne a wannan fannin.
Haka. Mm.
Haka idan aka ce ga wani maciji ya shiga wani gida ya buwayi mutane,
Mm.
ana so a zo a cire su, wannan wato mafarauta su ne za su je su cire wannan abin domin sun saba farautarsa.
Tabbas. Na'am.
Haka akan samu da kuraye suna kai farmaki
Mm.
a gidaje ko a wasu ƙauyuka, su je su yi samame su yi ɓanna.
Mm.
To ba wanda za a nemo sai a nemo mafarauci.
Na'am.
Haka abin da ya shafi wato wasu abubuwa, idan mutum yana neman maganin da zai zo ya je ya shiga wasu al'amurori a daji kamar noma ko wasu abubuwa ya zama ya buwaya, to su za su taimaka mashi da wani magani na maciji, wani magani na kunama, wani magani na kada wata dabba ta taɓa mutum ta tasiri a kansa.
Mm.
Misali taɓawa shine suna ba da magani na abin da ya shafi wato farata ko haƙora.
Mm.
Duk wata dabba da za ta ko dafi, su ne na maciji ɗin can na kunama.
Ko dafi. Mm. Haka.
To da kuma wani abu da zai iya kamar kura, kamar zaki, kamar damusa.
Mhm.
Wa'inda in suka zo ko kana cikin tafiya ko suka kawo hari a inda kake, to lallai idan dabban nan ta yunƙura ta yi haka, gabaki ɗaya faratanta za ta ji gabaki ɗaya ba za su iya tasiri a jikinka ba, ba ma za ta iya motsawa ba.
Mm.
In ta buɗe baki za ta kawo cizo. To take yake yanda ka ga mutumin da idan ya ga lemun tsami bakinsa zai ji ba daɗi.
Eh, zai ji ba daɗi.
Akwai masu wannan halittar.
Mm.
Kana matsa lemun tsami yanzu yawunsa zai koma ya riƙa wato ko kuma mutum mai matuƙar sha'awar nama wanda bai iya zama in ma aka yi magana nama balantana ya gan shi an baje gaban shi, to hankalinsa yawunsa, to haka za su zo zaki ko kura, haka za ka taɓa su su zo bakinsu ko haƙoransu ba zai iya kama ka ba.
Ya tsinke. Mm. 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 Mm.
To a dunƙule a wannan gaɓar muna ba da misali ne, ba muna zube ban ƙwaryata ba, muna shafa kai ne na misali.
Mm. Mm.
Don haka idan muka duba za mu gani kuma a ɓangaren abubuwa kuma na mallaka akwai ƙwararru waɗanda suke da shi, musamman abubuwa na ɗaukaka na farin jini.
Haka.
Akwai Fulani.
Mm.
Fulani sun shahara a wannan abubuwan.
Mm.
Don ban mancewa akwai lokacin da muna tafiya da wani ƙanin mahaifina.
Na'am.
Sai ya waiga sai ya kalli wata ciyawa.
Eh.
Da ya kalli ciyawan nan sai ya tuge ta.
Na'am.
Sai mata zaga haka.
Mhm.
Da ya zaga ɗin nan sai ya ce na riƙe, sai na riƙe, sai na murza, sai ya ce in murza a hannu, sai na murza. Sai ya ce mu tafi, mu tafi.
Mm.
Mun je gona.
Na'am.
To Bafulatani ne.
Mm.
Muna tafiya sai ya ce in buɗe hannuna, na buɗe hannuna sai na ga wannan ciyawar ta canza kala.
Mm. Mm.
Sai ya ce in zubar da ita, na zubar da ita. Sai ya ce in kalli hannuna, sai na ga hannuna ya kuma kalar ciyawar. Muna ƙara tafiya sai ya ce in duba hannuna, na duba sai na ga hannun ya kuma canza kala.
Mm.
Kamar da ya yi kalar lalle lalle, to duk da wannan sai na ɗauka ai ba wani abu ba ne.
Eh. Ba eh gaskiya.
Ai wannan dama abin da yake kore ne zai ba da wannan.
Kuma ko mai kama da lalle ne, eh, haka.
Can sai na ga abu ya fara komawa yalo, ɗorawa.
A'a, ɗorawa.
Na kuma tafiya, muna tafiya sai na ga yana komawa fari fari.
To.
Ƙarshe ni dai ya bani nau'in kala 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 yana canzawa kusan sama da biyar.
A'a.
Sai ya ce mun to wannan abun al'adar Hausawa ko kuma mu ce tunda muna magana a Hausa akwai Hausa haɓe, wato su waɗannan da ake cewa maguzawa asalin Hausawa dai.
Mm. Mm. Mm.
Akwai kuma Hausa Fulani.
Haka.
Ya ce to Hausa Fulani, ya ce a al'ada wannan a da idan yanzu ɗin nan da za ka sa hannunka ka taɓa wani ya yi zufa ka rintsa hannunka ka shafa hannun ko mace ko namiji wannan lema ta shafa hannunsa sai yanda ka yi da shi.
Mm. Ikon Allah. Mm.
Sai na ce to me yasa haka? Sai ya ce ai Fulani Allah ya hore masu laƙani na irin waɗannan fannonin.
To.
Wani zubin daga ciki duk da suna da kowanne na shi'umci na buwaya, amma ya ce in dai ɓangaren irin wannan in dai ba malami ne na zaure ba, to lallai akwai su sun ƙware da su da maharba da wato da mafarauta ɗin nan da suke shiga su ɗebo ciyayi.
Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
Sannan idan ka zo ka ƙara duba wani abu kuma a ɓangaren harkar abin da ya shafi wato wata buwayar, za ka samu akwai ƙwararru wanda suka ƙware su ma a ɓangaren su, su ne manoma.
Mm. Na'am. Na'am.
Su ma kamar yadda yake akwai sarki na Fulani, akwai sarkin noma, akwai sarkin aska, to haka kamar yadda suke a cikin wani littafi na kirarin sarakunan ƙasar Hausa, to su ma waɗannan duk masu sana'o'in nan a ƙasar Hausa suna da sarakunansu.
Mm. Na'am.
Akwai sarkin gardi. To sabida haka wa'yancan mutane akwai sarkin noma.
Haka.
Su ma za ka ga manoman nan akwai rashin lafiya da take samun
Ɗan adam.
Bahaushe wato ta hanyar rashin lafiya ta ruhi kamar mu ce ta rai.
Mm. Mm.
Shine amfanin gonarsa ya nemi ya gaza ya kasa karan shi ya kasa kaiwa tsaiko.
Mm.
To sarkin noma, manoma su ake zuwa ana neman su ne ƙwararrun fanni kamar yadda wanzamai suke magance matsalar jini.
Mm. Mm.
In aka je wato wani jini ya kwame a jiki za su yi ƙaho, to shi ma sarkin noma ko kuma mu ce manoma suna da laƙaninnikansu na gado.
Mm. To.
Wa'inda su kuma in aka zo za su baka.
Haka.
Damuwarka me shine baka samun amfani mai kyau.
Mm.
To su za su warware ma wannan matsalar.
Mm.
A'a, kana samun amfani mai kyau amma kana son idan ka zo wato gonarka, idan kana noma buhu 10 a wurin, kana son ka bugi buhu 50, 30, 40.
Mm. Eh.
To in Allah ya so wa'annan mutane na ɓangaren noma ko mu ce sarkin noma shine yake ba da wannan, su suke da alhakin wannan fannin.
Mm.
Babu mai masa katsalanda. A ƙasar Hausa babu mai shiga aikin wani a ƙa'ida.
To. In ko ya shiga komai same shi ya jawo kansa.
Abin da nake so mu fahimta kenan. Kowa don haka ko a ƙa'idar zaman Hausawa a da, a tarihi na dauri na kunne ya girmi kaka, a tsarin yarjejeniya kafin a samu kuɗi,
Mm. Mm. Haka.
abin da masana suka tabbatar mana ko iyayenmu suka tabbatar mana da kakanninmu shine ni manomi ne, kai kuma maƙeri ne.
Mm.
To ya za mu yi mu samu ina da buƙatar kayan aikin noma, to wannan amfanin gonar zan kawo maka sai ka bani kayan abin da zan je in yi aikin gona. Shine abin da ka ƙera.
Na'am. Haka.
Ka bani fatanya ko ka bani magirbi ko ka bani galma ko ta hannu ko kuma ka bani lauje Ko ka bani adda, ko ka bani matse da dai makamantansu, ko ka bani wuƙa.
Mm. Mm.
Dukkanin abin da nake so ni abin da nake da shi kafin ma a zo maganar cewa kuɗi waɗanda suke wa'yancan wanda aka yi amfani da su na su wuri da sauran abubuwa kafin a samu matsaya a kai, duk da wannan wata magana ce daban.
Za a saya da kuɗi. Mm. Wato ba ni gishirin ba kamar da ake yi a da.
Yau ba ni gishirin ba kamar da ake.
Na'am.
Har aka zo akan kuɗaɗe na su wuri wanda ake zuwa a tsinto, har zuwa aka zo kan abubuwa da aka zo su a wa'yancan dai ga sunan su ahu su waye, aka zo hakan dala ma yanzu ba ma maganar naira ba.
Mm.
To Hausawa kowanne gida abin da suka ƙware a kai shi suke amfani da shi, wannan babu mai shiga wannan.
Na'am.
Don haka a harkar jinya ko rashin lafiya kowanne ɓangare akwai abin da suke bayarwa. Idan muka ɗauki manoma ɗin nan da muke magana, suna taka rawa wajen sanin cewa idan ka zo kana da lalura kaza ko kuma ana buƙatar kawar da wata damuwa a jikin ɗan adam, to nau'in iri ko wato hatsi kaza ya kamata a yi amfani da shi.
Mm. Haka.
Ka dinga ci ko kuma a ɗauke shi a je a yi salalarsa da kaza, akwai kaza kaza kaza. Ni na zauna da mafi yawa wasu daga cikin waɗanda Allah ya sa na tsinkaya na zauna da su.
Haka.
Sun mun bayanai sosai, na samu wato aje abubuwa a cikin rumbuna ko in ce taska wanda su ne suka bani ko suka zama mun mabuɗi na wato zaƙulo wasu abubuwa nasu da kuma neman taskace su a rubuce ta hanyar yadda za a same su domin mu samu damar gwada tsawo da sauran takwarorinmu.
Mm. Haka. Haka. To, ina jin kafin mu kai ga wannan ɗan lokacin da aka ɗebo mu shiri ya yi, Dakta.
Na'am. Masha Allah.
Amma idan muka dawo sai mu ɗora daga wannan gaba in mai duka ya kai mu.
Na'am. Masha Allah.
A madadinka babban baƙo Dr. Ambassador Aliyu Ɗan Hausa, kuma ɗan Hausan Galadiman Katsina, turakin Hausawan Afirka baki ɗaya. Ni da na shirya na gabatar Abdullahi Bakoji Adamu nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bis.